Wannan shine Luigi Mangione, yaron da ya amfani da bindiga wajen harbe shugaban United Healthcare, kamfanin insurance mafi girma a ƙasar America, duk sabida mahaifiyarsa, allegedly. Wanda ba sani ba, a halin yanzu wannan shine labarin da yake trending a America, ko in ce a duk duniya baki ɗaya. Abin farko da ya kamata ku sani shine Luigi Mangione shekararsa 26. Satin da ya gabata fa labari yake yawo da cewa fa an harbe shugaban kamfanin inshora na lafiya mafi girma a ƙasar America mai suna Brian. To anan CCTV ne ta ɗauko shi sanda yake harbe. Anan kuma dai aka ƙara cin nasara aka ɗauko hoton fuskarsa, amma dai ya yi dishi-dishi tunda CCTV ne. Hoton da suke yawo sun nuna cewa fa Luigi Mangione yana da matsalar ƙashin baya, spinal cord, wato yana da wannan scan ɗin shi kamar da kuke gani. Mahaifiyarsa kuma an ce tana fama da matsalar mutuwar jiji. Wani rahoton ma an ce ta share shekara da shekaru ba ta tafiya ko ina. To bara mu je kuma yadda aka kama shi. Bacin an je an yi harbin kuma an samu damar ɗauko fuskar wanda ya harba. Kwatsam sai aka tsinci wani mutum ya saka face mask, ya rufe fuskar shi, ya je shi McDonald's da ke Pennsylvania. Wannan shine sanda je McDonald's ɗin. Amma kuma da ya shiga McDonald's ɗin ba kun san corona ta wuce. Kuma kun san dai kun san mutum dai mara gaskiya dai ma zai yi abin da zama a gane shi. Tunda kun san ana neman wanda ya wannan kisan, to hukuma sun saka kuɗi da cewa duk wanda ya kira hukuma fa idan ya gan shi fa za a bashi maƙudan kuɗaɗe. Za ku kafin ka ce menene fa nan take aka kira 911 fa, shikenan aka zo aka gaba da shi. To bacin an kama shi da aka buɗe jakar shi sai aka ga bindiga, aka tsinci ID card jabu-jabu daban-daban, sannan kuma aka tsinci wani rubutun a ciki an rubuta "For any strife of trauma". To mahaifiyar Luigi fa ita kanta rabon da ta sa sha ido fa tun watan June. Kuma wayarsa ba ta shiga, daina ansa wayar kowa, kawai sai ta kai ƙara police cewa ya ɓata. Dai ɓangaren ka duba da irin rubuce-rubucen da aka gani a cikin jakar shi da aka kama, sannan kuma da rubuce-rubucen da yake a social media ɗin shi, kuma wanda ya kashe ɗin shugaban insurance ɗin lafiya ne wannan mafi girma a ƙasar America. Wasu mutane suka yanke da cewa ya yi haka ne saboda nuna rashin jin daɗin shi ga harkar lafiya da ke ƙasar America baki ɗaya. Domin gashi yana da matsala da ƙashin bayan, ga mahaifiyarsa bara da iya tafiya, sannan kuma ba shi da alaƙa ta wata ko ta kusa da mutumin da ake zargin ya kashe. Dai sauran labarai da suke yawo a social media, amma dai babban abin da ya kamata ku sani shine har yanzu tuhumar shi ake, ba a kama shi da laifin ba. Tunda kusan sai an je kotu tukunnan an kama ka da laifi sai a kira ka kayi laifin, in bai ba a kama ka da laifi ba sai da a dinga cewa tuhumar ko zargin ka ake da laifin. Abu ɗaya da ya tabbata da Luigi Mangione fa shine an ce ɗan gidan masu kuɗi. Tunda ɗan gidan masu kuɗi ne, ya je makarantu masu tsada na ƙasaita na kuɗi. Sannan bugu da ƙari an tabbatar da cewa shi ne yake zuwa na ɗaya ajin Hassan da suka yi graduation, kamar su gani ana ba shi kyautuka, kuma kayan shi daban da sauran ɗaliban da suka makaranta tare da su. Ma'ana kenan yana da kaifin basira da kuma kaifin tunani. University ɗin su kenan private university. To amma idan ku yi tunani ko a tunaninku, me zai sa ya kashe shugaban health insurer na wannan kamfanin insurance da ya fi kowane kamfanin health insurance girma a ƙasar America? Na farko bai san shi ba, ba shi da alaƙa ta fili da shi, sannan kuma ba a tabbatar da cewa ba ko shi Luigi Mangione suna da rigista da kamfanin health insurance ɗin nashi. Wanda ake zargi a nan wajen Luigi Mangione shine wanda ya harbe shi. Sannan kuma wani abin dariya kuma shine idan ba kuma na ce muku ai an saka doka da duk wanda ya kawo Luigi Mangione ko ya gan shi ya kira hukuma ya faɗa ko? To waɗannan 'yan aikin ma'aikatan McDonald's ɗin da suka kira hukuma da cewa sun ga Luigi Mangione a McDonald's ba a ba su sakamakon ko sisi ba. Domin su da ya kamata kira namban 'yan sanda su kira 911 ta emergency kenan. To dai kuma mene, Allah subhanahu wa ta'ala ya raba mu da mummunar kaddara da mummunar labari, Allah samu dace.